Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, rahama, ɗaukaka da buwaya su ƙaru ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan tashar taku mai suna Duniyar Labarai TV, wadda take kan manhajar YouTube channel, ta shirya tsaf domin ta gwangwaje ku da wannan ƙayataccen littafin na Abdulaziz Sani Madakin Gini, Tsoho. Kuma fim littafin da aka yi faɗa da yaƙi da soyayya ta ban al'ajabi a cikinsa. Ga duk masu bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Duniyar Labarai TV, ta saba gwangwaje ku da littattafai na yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda take kawo muku shi tun daga farko har zuwa ƙarshe complete. Ga duk masu bibiyar mu, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar kaɗawa, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Yanzu za mu ɗunguma cikin wannan shahararren littafin naku mai suna Basadaukiya. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, a birnin Askandariya, an yi wata shahararriyar sarauniya mai suna Ɗulaiba. Sarauniya Ɗulaiba ta tara zaratan mayaƙa ababen tsoro masu ɗimbin yawa, ga kuma kwarjini, har ana yi musu laƙabi da dakarun azaba. Ba komai ne ya sa ake kiransu da wannan suna ba, face tsananin rashin imaninsu. Haka kawai idan Sarauniya Ɗulaiba ta bushi iska, sai ta tura dakarun nata zuwa cikin wasu garuruwan su kai farmakin ƙwace dukiya da bayi. Duk mutumin da ya yi gardama wajen bayar da dukiyarsa, take suke kashe shi, sun mai da ran ɗan adam tamkar na kiyashi. Zaluncin Sarauniya Ɗulaiba bai tsaya a kan maza ba kaɗai, hatta mata ma ba ta raga musu, kuma ko yaya mutum ya yi mata laifi, ba ta san afuwa ba. Mafi sauƙin hukuncin da take yi shi ne kisa. In kuwa ta so rashin imani, sai ta sa a yi ta gana wa mutum azaba iri-iri kullum, har wahalar ta zamo sanadin ajalinsa. Gaba ɗaya mutanen birnin Askandariya suna matuƙar tsoro da shakkar Sarauniya Ɗulaiba. Su kansu attajiran ƙasar da sarakai makusantanta kullum a cikin lallaɓa ta suke, suna fadanci da ba ta kyautar dukiya domin su zauna lafiya. Sarauniya Ɗulaiba ba ta taɓa yin aure ba, kuma ba ta taɓa haihuwa ba, ga ta ta kasance kyakkyawar mace. Abin kwatance, tana da wata muguwar ɗabi'a wadda duk sa'ad da ta ga kyakkyawan saurayi, sai ta sa ta kamo shi, ta biya buƙatarta da shi da ƙarfin tsiya. Daga nan sai ta sa a kai shi wani kurkuku na musamman a tsare shi ɗaurin rai da rai. Shi dai wannan kurkukun ana yi masa laƙabi da Sijinul Maut. Duk fursunan da aka kai shi wannan kurkukun bai isa ya gudu daga cikinsa ba, sai dai a fitar da gawarsa saboda tsananin tsaro da ke cikin kurkukun. Shi dai kurkukun an gina shi ne a cikin ƙarƙashin ƙasa da duwatsun wuta. Ƙofofinsa gaba ɗaya an yi su ne da wani murtuƙeƙen ƙarfe wanda aka tabbatar da cewa lu'u-lu'u ne kaɗai ya fi shi kauri. Masu gadin kurkukun kuwa dakaru ne zaɓaɓɓu kuma zaƙaƙuran dakaru guda 70,000 masu ƙirar Samudawa.
Makamansu ma kaɗai abin kallo ne, domin ba ƙaramin ƙato ba ne zai iya ɗaga su. Sarauniya Ɗulaiba na dogaro da wani gawurtaccen boka wanda ya kasance hatsabibin gaske, ana kiransa da suna Gaihar Ibn Sabbur. A gaba ɗaya nahiyar babu boka tamkarsa, kuma shi ne wanda ya hana Sarauniya Ɗulaiba yin aure, kuma ya hana ta da samun ciki, domin ya tabbatar mata da cewa duk ranar da ta samu ciki, to fa sai ta haifi abin da zai zamo sanadin ajalinta. Bisa wannan dalili ne ya sa ya ba ta wani sihirtaccen magani ta sha wanda har abada ba za ta taɓa samun juna biyu ba. Aƙalla Sarauniya Ɗulaiba ta tara da samari guda 1000 waɗanda duk rayuwarsu ta ƙare a kurkukun Sijinil Maut. Sarauniya Ɗulaiba ta fi shekara 25 tana wannan muguwar ɗabi'ar tata, wadda har ta kai cewa labarin ɗabi'ar tata ya bazu ko'ina a nahiyar. Hakan ya sa duk wani saurayi wanda ya kasance kyakkyawa yana ɓoye kansa, kai ko baƙo ne saurayin, da zarar mutane sun gan shi ya shigo nahiyar, sai su ba shi shawarar ya koma inda ya fito. Bisa dokar Sarauniya Ɗulaiba, duk baƙin da suka shigo cikin birnin Askandariya ba a barinsu su sauka a ko'ina sai an kai su fadarta sun gabatar da kansu kuma sun faɗi abin da suka zo yi ƙasar. A wannan lokacin kuwa birnin Askandariya cibiya ce ta kasuwanci, don haka kusan kowane wata guda babbar kasuwar garin ke ci. Bisa ga haka ne fatake suke cika birnin. Wajibi ne kowane bafatake ya je ya yi gaisuwa a fada kuma ya biya waɗansu kuɗi da aka gindaya. Idan kuwa mutum ya yi kuskuren ƙin biyan waɗannan kuɗin, sai an zo har kasuwa a yi masa dukan tsiya, sannan a ƙwace duk dukiyarsa a kai wa Sarauniya Ɗulaiba. Idan ma ba shi da sa'a, sai Sarauniya Ɗulaiba ta ce a kama shi a kai shi kurkukun Sijinil Maut, ko da kuwa ya kasance mace ba namiji ba. Bisa wannan al'ada ce wata rana wani baƙon bafatake mai suna Mujahid tare da matarsa suka shigo cikin birnin Askandariya tare da hajar kaya bisa raƙumi 362. Babban abin da ya ɗaure wa jama'ar kai ya jefa su cikin tsananin mamaki shi ne duk yawan waɗannan dukiya da Mujahid ya zo da ita, babu dakaru masu tsaronta, daga shi sai matarsa. Shin yaya aka yi suka ratso ta cikin muggan dazuzzuka da ke kan hanya ba tare da 'yan fashi sun ƙwace dukiyar ba sun raba su da rayuwarsu? Wannan tambayar ce wadda babu wanda ya san amsarta. Lokacin da Mujahid da matarsa suka iso ƙofar birnin Askandariya, sai masu gadin ƙofar kimanin dakaru 100 suka tare su ba tare da gardamar komai ba. Mujahid ya ja akalar raƙuminsa ya tsaya cak, take raƙuman da ke ɗauke da matarsa ma ya tsaya, su ma sauran dukkanin raƙuman da ke biye da su sai suka tsaya cak a jere cikin sahu tamkar sun yi umarni da a kai wa maigidansu. Shugaban masu gadin, wani narkeken ƙato mummunan gaske, ya zo gaban raƙumin Mujahid ya kalle shi ya ce, "Ya kai wannan baƙo, kai waye, kuma daga ina ka fito? Ka yi sani cewa ba za mu bar ka ka shiga cikin garin nan ba face ka gabatar da kanka, kuma mun kai ka fada wajen sarauniya ka biya haraji." Ko da jin wannan batu, sai Mujahid ya sauko daga kan raƙuminsa A wannan lokacin fuskar Mujahid da ta matarsa a rufe take cikin rawani, idanunsu kaɗai ake gani. Ko idanun nasu kaɗai mutum ya gani, ya isa ya tabbatar masa da cewa kyawawan mutane ne. Mujahid ya zo dab da narkeken ƙaton, ya tsaya yadda su ma suna iya jin numfashin juna, sannan ya ce, "Ya kai wannan mai gadi, ka yi sani cewa ni ma'abocin addinin Musulunci ne, don haka ba za mu biya jizya ba ga fajirai irinku. Tambaya ɗaya zan yi, zan iya amsa maka daga cikin tambayoyinka. Mun fito ne daga birnin Misira, kuma ba komai ne ya kawo mu wannan birnin ba face siyar da hajarmu. Babu wata hujja da za ta sa ku ce sai mun gabatar da kanmu a gare ku ko kuma sai mun je gaban sarauniyarku. Ina mai shawartar ku da ku ƙyale mu mu wuce abinmu, mu nemi inda kasuwa take domin nan ce masaukinmu." Ko da gama wannan jawabin, sai Mujahid ya zare takobi yana wani irin huci kamar zai ci babu. Al'amarin da ya janyo hankalin sauran dakarun ma suka zare makamansu. Shi kuwa Mujahid ko gezau bai yi ba, sai ya tsaya cak yana kallon su kawai. Haka ita ma matar Mujahid wadda ke zaune bisa raƙumi ko alamar firgita babu a tare da ita. Shugaban dakarun ya daka wa Mujahid tsawa ya ce, "Kai ƙaramin alhaki, wane ne kai har da za ka yi mana gardama? Maza ka koma kan raƙuminka ka zauna kuma ka bi umarninmu ko kuma yanzun nan ka zama gawa." Ko da jin wannan batu, sai Mujahid ya juya da baya kamar ya saduda zai bi umarnin. Ba zato ba tsammani sai ya juyo cikin tsananin zafin nama da shammace ya cicciɓi wannan ƙaton mai gadin da hannu ɗaya jal, ya ɗaga shi sama tamkar ya ɗaga sillan kara, ya cilla shi sama tamkar ƙugiya aka zuro daga sama aka janye shi. Sai ga narkeken ƙaton ya lulaƙa sama sannan ya faɗo ƙasa tim kamar giwa ta faɗi. Daidai inda ya faɗo ɗin ya yi rami kai ka ce haƙa aka yi, kuma ƙura ta turnuƙe wajen gaba ɗaya. Saboda tsananin mamakin jarumtakar Mujahid, sai sauran abokan aikin ƙaton mai gadin suka ƙame suka kasa motsi, suka zuba masa idanu kawai a lokacin da shirgegen shugaban nasu ya sume. Cikin fushi Mujahid ya dubi waɗannan dakarun ya ce, "Ku gafara ku ba mu wuri mu wuce ko kuma abin da ya faru ga shugabanku ya tabbata a kanku yanzu-yanzu." Wane irin artabu za a yi a wannan wajen? Shin masu gadin nan za su ƙyale jarumi Mujahid ya shiga cikin birnin Askandariya har ya ci wannan babbar kasuwar? Shin Sarauniya Ɗulaiba wane irin mataki za ta ɗauka a kan jarumi Mujahid? Kuma fa kyakkyawa ne, shin za ta biya buƙatarta da shi ne daga baya ta sa a kulle shi a sijinul maut? Ku biyo mu a ci gaban wannan littafin na Basadaukiya na Abdulaziz Sani Madakin Gini, kashi na biyu. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka samu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da mafificin alkhairi. Allah ka rufa mana asiri. Allah cikin tashe-tashen hankali da ake ciki da tsadar rayuwa, Allah ka fitar da al'ummar musulmai daga ciki. Ku danna mana subscribing akan wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Duniyar Labarai TV, wadda take kan manhajar YouTube channel, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment.
Domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa. Ku yi mana sharing zuwa wasu Facebook da dai sauran social media. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum, sai an ku, mun gode.